Kano in ka duba a Najeriya, daga Lagos dai sai ita, ko Abuja, in terms of population da Masana'antu da harkar kasuwanci, Kano ce a gaba.
masana'antu.
So kaga a arewa kuma in ka cire ita ce, kuma yawan al'umma ita ce. To ya za a tsara biranenta, za a tsara local government ɗinta da metropolitan ɗin local government ɗinta su zama ya befitting mutane da muke rayuwa a yanzu, mu rayu a cikin aminci da walwala, wanda za su zo na 'ya'yanmu da jikoki su ma duk su tara abu ana expanding ɗin sai tafi daidai.
And now.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar jihar Kano masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan tambaya taka tana da matuƙar mahimmanci, saboda duk abin da aka ce, kai ma ka sani, a abu yana tafiya ba akan daidai ba, ko ba akan tsari ba, ko ba kan ka'ida ba, to dole ka tarar za a sami matsala. Kuma wannan matsalar dai abin da muke gujewa, a duba da la'akari da yanda Allah ya sa mu a cikin wannan tsari na ya ilmantar da mu akan wannan abin da ya shafi muhalli da tsare-tsare da tasawira. A matsayina na ƙwararre, duk abin da yake na daidai shi ya kamata ka yi. Kuma amana da Allah ya ɗora mana da amanar da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗora mana shine a sa abu akan daidai, shine mu ba da wannan gudunmuwar ta ɓangaren me ya dace a yi wa Kano. Saboda in ka duba Kanon da ka sani da ba ita ba ce yanzu. Kuma idan ba a yi masa tsari ba, yanzu misali master plan ɗin da aka yi, wato ta sabuwar tasawira da aka yi sabuwa, wacce tana gab da ƙarasawa in Allah ya yarda, mai girma gwamna ya sahale a kanta, in aka yi za ta fara aiki daga 2025 ɗin nan zuwa 2050. Saboda shekaru, saboda hayayyafa na al'umma da ƙarin abin nan, za ga cewa dole a nemi a faɗaɗa. To idan abu ba a sa shi a kan ƙa'ida ba, inda kan waccan magana, ko ba a tsara shi ba, to kaga ba zai tafi daidai Ba, a ci barkatai.
Ka ci barkatai.
Kuma mu muna duba ne abin da zai na daidai a yanzu, mu da muke raye da 'ya'yanmu da jikoki da tattaɓa kunnewa su zo su tarar da abin da aka shimfiɗa a kan ne tsarin daidai. Sannan na biyu kuma, wannan da yadda ka je muke ta sai a yi daidai, sai an yi kaza, sai an gyara, ko mun an yi sabon wannan tsari, shine saboda Kano in ka duba a Najeriya, daga Lagos dai sai ita, ko Abuja, in terms of population da Masana'antu da harkar kasuwanci, Kano ce a gaba.
masana'antu.
So kaga a arewa kuma in ka cire ita ce, kuma yawan al'umma ita ce. To ya za a tsara biranenta, za a tsara local government ɗinta da metropolitan ɗin local government ɗinta su zama ya befitting mutane da muke rayuwa a yanzu, mu rayu a cikin aminci da walwala, wanda za su zo na 'ya'yanmu da jikoki su ma duk su tara abu ana expanding ɗin sai tafi daidai. So kaga sai an yi tsari. Kuma yanzu a duniyance, a duniya yanzu, mu idan a yanzu, abu na uku da zan gaya ma, idan a yanzu ba mu gyara wannan tsari namu na harkar muhalli da biranenmu ba, to mu yaushe za mu ci gaba? Sauran duniyoyi fa da kake tunani duk da ake ta kwaɗayi ɗin nan, a ce Najeriya ta kai su Dubai, su waye, su America, su China da ina ne. To a yanzu fa su ba fa maganar wani tsarin muhalli ake ba, magana ake ta artificial intelligence, AI. Wanda kana ganin ku 'yan jarida ne, kun sani.
Sosai.
Kana ganin ma mai kuɗin duk duniya ya je investing din over 74.6 billion dala ne akan AI da aka yi show last week. Yanzu ma na jin A France, a Paris.
Manhaja ta zamani.
So su can sun daina ma maganganu wannan saboda sun san mahimmancin abin, an san menene illolinsa, sun wuce wannan level din.
Sun wuce.
Kamar yadda za ka ji a nan ana ta maganar a yanzu a Najeriya a ba da ruwan sha, a ba da wuta, a ba da su, sun gama wannan.
Ba magana wuta ake ba.
Wani sabon abu ake
Ba magana yawa kawai, ana maganar technology, ana maganar nuclear, ana maganar artificial intelligence. To idan yanzu mu ba mu kawo ma mun gyara wannan abin da Bature yake kira enabling environment ba, da za a zo a sa yanayin ma mai kyau da za a wanto, ta ya za mu kai wannan level ɗinsu?
Kullum sai dai mu daga sha'awar.
To kaga ai ba sai dai a ta sha'awa. Kuma most of abubuwan nan sai kaga kenan mu mun ta ci baya kenan, babu ci gaba. To kaga ba haka muke buri ba. Shi yasa ga in ake insisting a yi abu mai kyau, ko addinin Musulunci a ce ai kaza, ibada da sauran, zaka ga sai ka daure, sai ka yi haƙuri za ka yi. To haka yake shi ma, duk abu mai kyau mai gaskiya, to fa sai an yi haƙuri. Za ga zai zo da advantages, muhimman abubuwa na more rayuwa, amma fa sai an yi haƙuri sanda za a implementing, za a ga kaza. Ko yanzu ka ce sai ka yi gaskiya, za a ga kai ka zama yau za a ce ya kai kaza kaza kama ko ci barkatai. Magana ta gaskiya, al'ummar jihar Kano masu albarka sani, a Kano za mu yi ta zaɓewa a baya. Maimakon a ce mu muna tunanin yadda mu shiga emerging cities na duniya wanda za a dinga sa, to sai dai mu ta zama a baya. To shi yasa ga muna ta kana abubuwa a hankali a hankali, biiznillahi ta'ala za ga cewa ana implementing abubuwa a hankali a hankali, because in an ce za ka yi tafiya ta shekara ɗaya, in ka fara da kafa da taku ɗaya, an sa ɗan ba. To balle a ce ta an yi abin nan. To insha Allahu, a yanayin da ake ciki kuma bisa da support da duk abin da muka kai mai girma gwamna, yana sa haliwa mai implementing ɗinsa. To insha Allah za a ga alfanun abin da albarkarsa nan kusa, because duk abubuwan da ake za ga akwai tsare-tsare da muka yi na nan kusa, me immediate abu, low hanging fruits irin short term, me mid terms wanda za su ɗan ɗau 'yan watanni zuwa shekaru 1, 2, 3, me kuma long term wanda za a ce irin wannan mai su tafiya shekara 25, 30, 50 ma, mai yawan rai kuma shi zai gani. To haka muke so a tsari shine mu iya namu, mu sa foundation, mu sa abun harshashin nan, ko harshashin da muka zo muka tara an sa, mu inganta shi, mu dora. Haka ma 'yan baya in sun zo, su ma a inganta, a dora, su amfana, su ga kuma an yi abu. Ba wai mu ai abin kunya ne a zuwa ce yanzu 'ya'yanmu ko jikokin sun taso, sai su ga kuma mu ba mu kai su level din da za su dora inda duniya take ciki. To shi yasa kaga yana da matukar muhimmanci ka ga mun dage akan ayi.
Ranka daɗe, kamar bangarori nawa kuke da su a ita wannan hukuma ta NITDA, ma'ana sassa na manyan ofisoshi da suke kula da bangarori kamar department?
Muna da department 11 ne nake gani, 11. Akwai na fari personnel management, akwai secretary legal, akwai legal, bangaren shari'a, wanda is headed by wannan department na wannan na personnel management is headed by the senior director, shine director DPM, director personnel management. Sai kuma bangaren shari'a, legal, shi kuma is headed by a secretary legal advisor. Sai na uku akwai muna da special duties headed by director special duties. Sannan muna da market planning and control. Market planning and control department shine yake da alhakin alhaku na tsare-tsare da kula da kasuwannin Kano da birnin Kano da kewayenta baki da. So muna da wannan, ita ma director ne ke heading ɗinta. Sannan kuma muna da architecture department wanda ake ba da duka wannan building plan approval suna na tasawira approval na building permit na tasawirar zane da za a je kai gini kowane iri ne, shi ma headed by a director. Sannan muna da department of urban center wanda yake kula da alhakin duka yawa a urban center, that is local government headquarters da 10 kilometer around them suma na wanda suke wajen gari. To sannan kuma muna da urban planning department wanda shi kuma yake da alhaku na metropolitan local governments, yake da alhaku, shi ne yake da alhaku na metropolitan local governments. Sannan kuma muna da finance and supply department wanda shi ne yake da alhaku shi kuma na harkar saye da sai wannan sayayyakin da accounts da sayo da kayayyakin amfani da supply da komai dai, shi ma director ne ke heading. Sannan muna da development control department wanda yake kula da wannan harkokin da suka shafi Tsayar da gine-gine ba bisa ka'ida ba, wanda ba a bi ka'ida an yi su ba da sauransu, wanda suke leading har in aka bi duk waɗannan dokoki da aka sa su, mutum ya sa daga ƙarshe su kuma su je su ma a ce a rushe wajen in an gama bin duk ka'idojin da aka sa a shari'a. Sannan kuma muna da department na engineering. Engineering department Na engineering, shi kuma ya shafi civil, electrical da mechanical, wanda da ya shafi harkokin tituna da gine-gine da harkoki na kuma wuta da mechanical abubuwa, motoci da heavy duty equipment da sauransu.
Na'ura kenan?
So duka wannan ka department sun mu kenan, ina kallon mun guda 10 kenan ko 11.
Sosai.
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunkuro, Allah mamallaki na da ne kai